Dai ya za ta kasance kuma koya ta kasance, wannan shekara ta zama ta musamman, sannan kuma wannan mawaƙi ya zama shi ma na musamman, da kuma shi da ayyukansa da sana'arsa ma gaba da ya musamman, sannan kuma na daban ne. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji daga nan mai mutane suke faɗa, sannan kuma mai shi ma yake faɗa. Shi kansa wannan shahararren mawaƙi suna Hamisu Breaker Ɗorayi kenan. Ka kalli wannan bidiyo daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji daga nan me yake faɗa, sannan kuma masoyansa su ma me suke faɗa. Sannan kuma me yake kasancewa akan me ake wannan cece kuce tsakanin shi da masoyan nasa. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan kuma ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Mune maka maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Idan ka kasance bako a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka da cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka mana liking, kai share ɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka. Sannan kuma ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 ya nishaɗantar da masoyansa, sannan kuma ya gamsar da su ta wajen ba su abin da suke buƙata na ɓangaren waƙa da yake nishaɗantar da su, har da bidiyoyi da kuma sababbin album album. A cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ya taɓa abin arziki wanda bai taɓa yin irinsa ba, wanda kuma har masoyansa suke fitowa fili suke yabansa. Sannan kuma ya gabatar da wani babban taro gagarumi, sannan kuma ya nishaɗantar, ya ƙayatar, sannan kuma ya faɗakantar, ya wa'azantar, sannan kuma ya ba da sha'awa, ya ba da abin da ake buƙata a wannan lokaci. Shi yasa ake kiransa da na musamman, kuma na musamman din ne. Ya ce yana godiya, yana fatan alkhairi kamar yadda ake mai fatan alkhairi, yana godiya, yana jin daɗi. Mu ma kuma muna godiya, muna jin daɗi game da fatan alkhairi da kuke mana a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kuma ma muna muku fatan alkhairi. Ka san an ce kyan kyauta yabawa. Mu ma muna jin daɗi, muna gani, kuma muna godiya, muna yabawa. Kada ka manta dai ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen nan akai akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Ka danna like, sannan kuma ka share ɗin bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kowace social media da kake amfani da ita akan wayarka. Ka sake dawowa mu haɗu da kai a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin cikakkiyar hirar tsakanin masoyan da shi wannan jarumi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Sake dawowa, mun ji daɗin zuwan ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Sai mun haɗu da kai a bidiyo na gaba. Mun ji daɗin zuwan ka.